Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin Kwaɗo, kashi na 43. Bai tashi ba sai da gaida yayi Faruk, duk da shi Faruk ɗin hannu ya bashi tare da miƙar da shi yana faɗin: "Dr. Sule." Sai kuma Dr. Abida ta yi mana ram da kai. Gaba ɗaya ɗakin aka hau dariya, banda Suleiman da ya maze. Ita kuwa Abida murmusawa ta yi, wanda tun daga ƙasan zuciyarta yake kutsowa. Daidai lokacin nurse ɗin da za ta yi wa baba allura ta iso ɗakin, ta yi aikin da ta fice. Ƙarfe 10 na dare aka shiga da baba ɗakin tiyata ƙarƙashin jagorancin ɗansa Dr. Suleiman Isa Funtuwa. An yi aiki cikin nasara, kwana ɗaya ya sallame su. Suleiman da kansa ya kai su masaukin su tare da bawa baba tabbacin zai sayi tiket ɗin da zai fi su Najeriya insha Allah. Baba dai duk hidimar da Suleiman yake yi masa, kallonsa kawai yake yi. Don kuwa da a ce yana cikin shekarun ƙarfinsa, kuma ba Abida ce matarsa ba, da zane Suleiman zai yi tabbas. Washe gari Momi da Abida suka fara shiga kasuwa yi wa yara tsaraba. Ta ranar da aka ga Suleiman, baba ya gargaɗe su gaba ɗaya akan kada a sake a bayyana an gan shi. A bari sai Allah ya sa sun isa lafiya kowa ya gan shi. Duk zumuɗin Abida akan ta sanarwa Bilki wurin kiran ya ce, haka ta haɗi, ta kama bakinta bata faɗa mata ba. A hanyar Momi ta kalle ta tace, "Abida, ban ga kina gaida Suleiman ba. Ba sai na faɗa miki komai akan halayyarsa ba. Ki bi shi a hankali, ki ajiye girman kanki. Ki lallaba ku sasanta, ki koma ɗakin ki. Tunda dai bai sake ki ba. Kin ga dai yadda ya jingine ki tsawon shekaru babu waiwai. Idan kuma kin ƙi jin shawara ta, ki tabbatar kwaɓa ki ce za ta sake caɓewa. Ya baki da ƙaramin cikin da wataƙila ma bai san da shi ba. Ga yaro nan yana gudu har yana gulantin surutu. Duk sababin ki Suleiman ya dame ki ya shanye, kin sani sarai. Don haka ki kwantar da hankalinki har Allah ya sake koma ɗakin ki." Don Momi shine fa baya kallon inda nake. So bi ina gaishe shi yana yin kamar bai ji ba, tsabar dan sababi ne. Shi yasa na daina. Ni dai ki taimake ni ki gawa baba a cikin sharaɗin da zai gindaya masa har da ya ɗauki iyalinsa ya zauna da su lafiya. Dariya Mami ta ce, "Sannan Abidan baba. Amma aikin san ba zai yi hakan ba. Dariya ce ba ke ce iyalin nasa ba zai yi haka. Yanzu ke za ki gyara laifinki tunda ke ce a ƙasansa." Abida ta ce, "Ni wallahi Momi wulakancin sa ne ba na so." Da sauri Momi ta ce, "Ai tunda ya fara son ki daina yi miki. Sannan ki sani da kuka yi auren ai rarrashin zuciyarki yake yi. Daga baya kuma ke kika bijire akan ba za ki zauna da shi ba. Akan laifin da ba shi yi mana ba. Ni dai na faɗa miki gaskiya. Ki yi maza ki gyara tazarar da kuka haifar a tsakaninku. Don kuwa ki kan kin san na gaji da ganin ki a gidana." A sanye ta ce, "To." A zuciyarta ko ita ma ta gajin, kawai ba ta son ɗan tijara ya gane ne. Bari ya sake samun kuzarin cin kasuwa akan ta inda ya so. Don gaba ɗaya tunanin ta inda za ta bullo masa take yi. Ta tabbatar ba ƙaramin artabu za su yi ba. Musamman da ya jirwayen an zuba mata ido tana yadda ta ga dama, babu mai kwaɓarta. Murmushi ya ƙwace mata a dalilin ta tana faɗansa na ƙuruciya. A duk sanda aka tare shi idan ya yi nufin kai mata duka, sai tanzara ya ce ana ba ta lasisin ci gaba da raina shi. Ai wa Allah a taimake shi a bashi mata dukan da komai irin sunansa ta gani sai ta shiga taitayinta. Ana marawa Abida baya ta ci gaba da yin izgili yanda take so. Ta tuna mafi yawa babu ƙarami yake hana shi dukanta. Yakan ce masa, "Suleiman, ai ba akan ta za ka gwada kwanjinka ba. Daure ka daina kula ta, ai kanwarka ce. Ni dai zan so na ga ƙarshen wannan faɗan naku da baya ƙarewa. Ba dama ku zauna a inuwa ɗaya." Shi ya saka da yaji suna soyayya har sun amince a yi musu aure, ya dinga jinjina ƙarfin ƙaddara. Dan dai shi ba mai barkwanci ba ne irin baba babba ba. Amma tabbas ya yi mamaki. Ya yi murna. Ya dinga cewa, "Suleiman, ashe da na sani na bari ka yi mata dukan da zaka targaɗa ta. Da shi kenan sai ka zama mijin gurguwa." Gaba ɗaya wata irin nutsuwa da walwala ne ya baibaye zuciyar Abida. Ta dinga jin wata irin soyayya Suleiman na sake bin dukkan ilahirin jikinta. Amma a yanda ya karɓe ta, ta tabbatar ba ƙaramin gumurzu za su yi ba kafin su daidaita. A zuciyarta ta ƙudure duk inda ƙarfin zuciyarta ya ɓuya sai ta lalubo shi. Duk yanda ta matsi ya bayyana, duk inda take jin soyayyarsa, ba za ta bari a bayyana masa muraran ba, tunda shi ma ƙwallon kansa ne. To ba za ta bari ya zata a ƙasa don tana son ya zauna da ita ba. Barinta da ya tsawon shekaru 4 ya isa hukuncin zaginsa da ta yi. Ba za ta bari ya sake wani hukuncin mai yawa ba. Abuja. Oga Asad da Bilki dai zama ya yi tsami ko harkarsa yake yi a tsakaninsu. Abinci ma sai ya dawo yake saka Angela sabo chef ɗin gidan ta yi masa abin da yake son ci. Hakan ba ƙaramin sake tanzara ta yi ba. Ina gama uzurinsa kuwa zai saka Bilkisu ta karɓo masa twins, ya dinga fama da su har sai dare ya fara nisa sannan zai maiwa da Altisu. Ya tattara ya fita harkarta. Sai dai daga shi har ita kowa ya shiga damuwa. Bilki ta fara gaskata lalle ta fara sansa. Fushin da ya ɗauka ya dame ta ainin. Ranar Alhamis tura ta kai masa bango, har 11 safiya yana gida, tamkar ba ranar aiki ba. Tun 10 kuma twins suke wajensa. Wayar Bilki ya dinga kira, tunda daga shi ne take buras, har sai da hankalin Alti ya kai kan kiran da yake shigowa. Ta ce, "Mama."
Duba ana taimaki waya, kowa da jini, ga kukan baba babba ina ɗan jiyowa. Bilki ta ce, kunnen ki ne Alti, ni ban ji ba. To amsa kiran dai. Dole ta amsa, tana ɗauka cikin sigar umarni ya ce, ki zo yanzu nan. Takaici tamkar ta zinduma ihu. Kan dole ta tashi ta nufa samansa, tana jin idanuwan Altina ta kura mata. Ba dan kada ta dinga jin babu daɗi a ranta tare da jin bata isa da ita ba, da ba za ta je kiran nasa ba. Tana isa ta tarar kuwa baba babba ke kuka, sai dai kukan ya ragu ba kamar ɗazu ba. Ya sassauta ya ce, zo ki zauna. Bata Musa ba ta zauna ɗin. Ya daɗe yana kallon ta. Ta gama sacewa duk wani kumburi ya sace, ta yi kyau sosai. Hannuwanta ɗauke da lalle mai ban sha'awa, ga kuma zobunan gwal da suka sake ƙawata yatsun nata. Ya nisa ya ce, mai gado na, da alamu dai kin kwashe kayan kiran ta kafa a gaban ma'aikin Allah. Ta kawar da fuskar ta gefe. Yau ne zai ce mai gado? Kwanakin baya ai Bilki ya dinga cewa gatsal, wanda har zuciyarta ta ji wani iri tunda tun fil azal baya ce mata Bilki. Amma saboda ya so kankanci ya dinga faɗin sunan nata. Ya sassauta ya ce, amsa mana sarauniyar Sheba. Ke daɗi na da ke rashin wayo. Ta sake matsewa ta ce, na'am. Ya nisa ya ce, ɗakina ne yi ƙura sosai. Da kanki nake son ki gyara min, musamman shimfiɗar gadon nan. Nan da nan ta gane jawayen nasa ya gaji da fushin don yana da buƙatar ta. Ta jijjiga kai, lalle kuwa za su sake hawa sama. Don kuwa ba za ta taɓa yadda ta kwanta akan gadon da ake girke hoton wata mace a gefensa ba. Ta miƙe ta ce, bari na gyara maka. Ni maza ce, to, zauna ki bashi ya sha. Ban san idan kin fara gyaran shimfiɗa ya katse ki da kuka. Kai tsaye ta ce, ai tuna bana ba su nono, sai madara. Tunda ka ce baka san alheri na ba na daina ba su, sai idan Alti ta matsa. Tunda shari'a ma ta ce idan ba zan iya ba ka nemo wata ta shayar da su, ka dinga biya. Ya sakari yana kallanta. Tabbas akwai matsala, babu tantama Hamida anko sun yi tasiri a cikin gidansa. Ya haɗe fushinsa ya ce, na cinye kalamaina. Dan Allah ki yi haƙuri, kada ki min haka mana. Ta yi shiru, please mai gado, kin ga dai fiye da watanni 2 rabonmu da juna. Tsakanina da Allah na gaji haka nan. Sannan ba na son mu sake samun matsala da ke. Dan Allah kada ki gwada ni ta nan. A kansa zan iya haɗuwa da hawan jini tsakanina da Allah. Duban da ma abinki, alheri ki aina daban ne. Twins fa kika haifo min. Sannan ke ce kika haifa min boys ɗin da bani da su. Don kuma dai na ya ɓaci na yi subutul kalam, sai zama kin manta komai? Ta nan ba za ta ce, to shikenan, amma ka zaɓa. Ko dai ni shayar maka da su ko ni gyara maka shimfiɗar. Yayi shiru ya ce, duka biyun nake so mai gado. Ta kwakwaɓe fuska har ƙwalla suka ciko idanta, ta ce, wallahi ɗaya za ka zaɓa. Ya kalar tausayi, can ya nisa ya ce, na haƙura, ki shayar da su sarauniyar Shaiba. Ta miƙa masa hannu akan ya bata yaron. Bai ce komai bai miƙa mata. Ta gyara ta fara shayar da shi. Yayin da ya tsira mata ido yana ganin yadda ta zarta yaron hasken fata. Sosai suka yi masa kyau. Ya shiga tashin babu ƙarami dan shi ma ya sha. Har za ta yi magana sai kuma ta ƙyale shi, sai da yaron ya ƙoshi don kansa, sannan ta saka shi a kafaɗa, ya yi gyatsa. Ta kwantar da shi a gefenta. Shi kuma ya maza ya miƙa mata babu ƙarami, ta karɓa babu musu ta shiga shayar da shi. Shi ma sai da ta saka shi ya gyatsa, sannan ta kwantar da shi kusa da ɗan uwansa. Ta miƙe ta ce sai an jima. Ya kasa cewa uffa, illa ido da ya bi ta da shi har ta ɓacewa ganinsa. A zuciyarta kuma ta ƙudure wallahi inda ya ɗakinsa za ta kwanta, to ko sai idan babu hotunan mai murabus. Duk sababinsa kuwa. Inan ba sa a fili ya ce, yadda ni shaida musulunci gaskiya ne, haka ni shaida mata jairan halittu ne. Masu tsiyatakun da suke gigita mazaje. Mata da manta alheri suke, ka ciyar da su safe rana dare, ci maka kuma gwargwadon ƙarfin arzikinka, haka sutura ma. Mazaje su sha wahala gina gida su saka mataye a ciki, har a kuma faɗin gidansu, su kula da lafiyarsu. Amma idan ka kuskure musu sai su manta komai na alherin namiji, har su iya buɗe baki su ce me ake yi musu. Ai ciyarwa da tabbatarwa ba alfarma ba ne, wajibi ne haƙƙinsu da ya rataya aka sauke. Mata da butulci suke, shi yasa Annabi ya ce butulcin mace ne ya sanya suka fi yawa a wuta. Ya nisa ya ce, Allah ka shirya mana waɗannan karkatattun halittun, tunda ka jarabce mu da san su. Duk wahalar mu a kansu ce, amma gaba ɗaya sun rantse idanuwansu sun mayar da maza abokanan hamayyarsu. Saudiya. Tun da Abida ta ga Sule ya yi ɗiban karan mahaukaciya da ita, sai ta yi maza ta kame kanta, tsakaninta da shi ina kwana ko ina yini, idan ya zo duba baba. Gaba ɗaya sai ta canza salon addu'arta, tunda ta yi imani addu'a kiran yadda ta dinga buga masa ne ya karɓu, sai ta koma buga masa a jarabce shi a kanta. Fiye da yadda aka jarabce ta a bayan ya ɓace mata, ta yi ɗawafi akan kada ta wulaƙanta a hannunsa ba adadi. Tana kammala ɗawafin kuwa za ta yi ta buga nafila tana kama sunansa a sujuda, akan a cika zuciyarsa da tausayinta da zai hana shi matsa mata, a kuma cika ƙirjinsa da soyayyarta da za ta hana shi jarumtar damfara ta da ƙasa.
Sai dai addu'a ta jero sunansa hakan ubansa na biyar. Da sanda ta gan shi ta ga ya ɗauke kai, ita ma sai ta kwafse. A ranta kuwa tana faɗin, da ni kake zancen Malam Sule ɗan Uzairu. Ba zai yi ka tafi ka bar ni shekaru 3 da watanni, sannan yanzu na yadda da wani nau'in wulaƙanci ba. Duk sababinka da zarar na koma ɗakina, sai mun fafata. Don ko ba yadda zan yi na bayyana maka soyayyarka da take ƙirjina ba, bare ka samu dama a kaina. Suleiman. Yana kwance shi kada ya ɗakinsa ya yi shiru, yana tunanin yadda zai fi su baba Najeriya a jibi. Zuciyarsa sai harbawa take yi a dalilin yadda al'amura masu nauyi suka dabaibaye shi. Ya rasa me saka yake yawan jin faɗuwa gaba matuƙar ya ɗora idanuwansa akan Abida. Bai zaci santa na da ƙarfi a zuciyarsa ba har yanzu. Ba san ta ya daina ba dama, amma dai yayi raunin da yake jin zai rabu da ita, rabuwa ta har abada kuwa. Dan bai lalace da za ta zargi uwarsa ya kuma tsaya rarrashin ta ba. Bayan haka ta cire ciki bisa hujjar ba za ta sake haɗa jini da shi ba. Duk kuma aka zuba mata ido saboda shafaffiya ce 'yan madara. Ya juya yana tuno ɗin da ya tsallake wanda bai samu kansa ba sai shekara ɗaya da ta shuɗe. Tun da ya bar Najeriya ya isa Germany, kwanansa 2 kwacal gwamnatin ƙasar ta kama shi tare da wasu baƙaƙen fata su uku. Bisa zargin suna kai yara mata ƙananu karuwanci ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Birnin Berlin ya sauka, ya yi niyyar ɗanyi kwana 2 kafin ya wuce birnin Hamburg. Da aka tsananta bincike sai aka sake jingina masa laifin ya shiga ƙasar ne ta haramtacciyar hanya. Ya ƙoƙarin nuna shaidarsa amma yanayin fasfot ɗinsa sama da ƙasa ya rasa, wanda ba shi da laifi ko kaɗan. Illa mugayen mutanen da suke aikata laifin sun haɗa gurin zama a jirgi da shi. Da aka kama su ne don tsananin ƙeta da mugunta, suka ce tafiyar su ɗaya da shi. Haka aka tattara aka kai su farzin. Ba a waiwaye su ba sai da suka shafe watanni 13. Bisa hujjar da embassy ta gabatar ba su shiga ƙasar legally ba, don haka ba za su bibiye su ba. Sa'a ɗaya ma kurkukun ba irin namu ba ne. Amma dai kam nadama da kai can barin gida Suleiman ya yi shi ya fi cikin kwando. Kan dole ya haƙura ya koma ga Allah ya dinga ibada tuƙuru, amma gaba ɗaya ya gigice da tunanin makomarsa. Idan ya mutu a wajen nan shikenan ba wanda zai san ya mutu? Idan ya tuna Bilki, Baba da Farha, sai ya sake rikicewa ƙwarai da gaske. Su kaɗai ne idan ya tuna sai yakan ji rauni na kama shi. Yana cikin haka, kusan tawagar likitoci da haɗakar ƙungiyoyin jin ƙai daban-daban suka kai ziyara gidan yari. Nan ya ci karo da babban malaminsa, kuma ogan asibitin da ya aiki da su a shekarun baya. Da maɗaukakin mamaki yake tambayar Suleiman ba a san zamansa. Tiriyan tiriyan Suleiman yi masa bayanin ƙazal ɗin da ta faɗa masa. Ya nuna wanda yake sanye da irin kayansa, ya ce, ga masu laifin nan daga ƙasar Alje suke. Suna da alhakin komai. Gaba ɗaya aka kama da tausayinsa, don kuwa ta ɓacewa fasfot ɗinsa su ne suka cire masa a ƙaramar jakarsa bayan sun isa masaukinsu a ran da suka sauka a birnin Bale. Sai da suka ga sun daɗe a gidan suka nemi afuwarsa tare da ba shi haƙuri wanda ya zama na banza. Gaba ɗaya wajen duk jikinsu ya yi sanyi tare da tausayin Suleiman ƙwarai da gaske. Haka wannan malamin da sauran ƙungiyoyin suka shiga al'amarin Suleiman bayan an yi kai komo mai yawa, sannan ya shaƙi iskar ‘yanci bayan watanni 2. Idan an fahimta, Suleiman ya shafe watanni 15 a gidan yari a babban birnin ƙasar Jamus. Da ya fito yana ƙarƙashin kulawar hukumar jami'ar da ya karatu da taimakon ƙungiyoyin sa kai. A haka dai hakes ɗinsa ya kai gaban mahukuntan ƙasar da taimakon ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar. Watanni 2 da fitowarsa, ya samu aka yi masa fasfot ɗin da zai iya barin ƙasar. Sannan kuma gwamnatin ƙasar ta bashi maƙudan kuɗaɗe don ya rage raɗaɗin ɓata masa lokaci da aka yi ba bisa haƙƙinsa ba. A lokacin ya so barin ƙasar, amma malaminsa ya hana shi, ya saka ya koma makaranta don ya sake ƙwarewa a ɓangaren ido, wanda zai yi kwas na watanni 15. Gaba ɗaya nadama da dana sani sun masa ƙawanya, ya tabbata haƙƙin barin Baba Babba a halin jinya ba tare da ya yi masa sallama ba, bari ya saka masa albarka. Shi ne ya sanya ya haɗa da daskun duniya. A dole ya zauna yake karatun nan, ya kammala karatun cikin nasara. Da ya ce zai tafi gida, shine aka tura shi aiki asibitin ƙasar Jamus da ke birnin Riyadh. Da nufin idan ya fara aikin a hankali sai ya je ga iyalansa. Watansa 6 aka dawo da asibitin da yake birnin Makka. A yanzu watansa 2 a birnin Makka. Zuwa lokacin hankalinsa ya karkata matuƙa da son komawa gida. Dan ya murmure ba wanda zai gan shi a tagayyare. Kuɗi ko ya yi shi ba na wasa ba. Yana yawan tuna Baba da Hamida. Bilki ko yana da labarinta, hatta ajiye aikin da ta yi yaji. Da barinta Katsina a bakin abokinsa Salim Buba, wanda sanadinsa ya samu mata aiki a Umiyu. Wanda ya samu lambarsa a Facebook ne bayan ya fito daga gidan yari. Sai dai bai ji labarin auren da ta yi ba. Ƙarshen wata dama ya bukin ɗin tafiya Najeriya. Sai kuma suka yi kicibis da shi a tsakiyar wata. Ya juya ya numfasa, wato ba ƙaramin nauyi da kunyan Baba ne suka yi masa rubutu ba. Zai bi shi Najeriya, zai kuma karɓi dukkan sharaɗan da zai gindaya masa. Amma kan bai huce da Asad da Abida ba. Yana kwance yana hakaito ta.
Tabbas har yanzu bai ji ya tsane ta ba, amma kuma a shirye yake da sarrafa da ita, don ko uwarsa ta fi komai a wajensa. Matar da yake aure ko ta yi kaɗan ta rina ta ko ta faɗi maganganun banza a kanta da kuma kwashe ƙalau. Har a bayan ranta tana da alfarma matuƙar yana shaƙan numfashi. A yanda kuma yake ganin take-takenta nan da sauran zafin kanta, bai gama goge mata hadda ba. Ya nisa a fili ya ce, da sauran ki kuwa. Da sannan za ki gane na kirewa duk wasu tsiya ta kunki. Abuja. Bilki na zaune a ɗakinta ƙarfe 12 dare tana ba wa Baba ƙarami nono. Altina zaune na jiran ta gama bashi ta miƙa mata shi tunda ita ke bacci da su. Kira sai shigowa wayar ta yake yi ba ƙaƙƙautawa, ta kuma san oga ne. Kan dole ta amsa kiran. Murya ba amo ya ce, ki kawo min shayi yanzu. Daga haka ya katse wayar. Har ɗaya saura kwata bata tashi ba, ita kuma Alti bata san komai ba. Amma ita da kanta tana ganin tunda Bilki ta fara sallah tuntuni, ya kamata ta koma taraka. Musamman da daga sati 2 da suka wuce an kawo mata kayan mata na musamman daga Kano na Bojuwa House 08032773332. Ita ce mata dumama mata kazar da ta siyo da sanyinta. Tunda idan wani garin za a tura sai an yi freezing ɗinta ta zama kankara sosai, gudun kada ta lalace ko ta yi tsami. Haka na matsi duk ta kammala amfani da su da taimakon Alti da take tafasa mata. Sanyi flosha kuwa tunda daɗewa aka kawo ta sha na sati 2. Amma duk wannan gyaran da take yi bata ga tana zuwa wajen miji ba. Shi ya saka yake yini da kwana yana zariya tsakanin samansa da na mulki, wanda Alti take jin kunya hakan ƙwarai da gaske. Cikin rarrashi da girmamawa ta yi Bilki magana da ta ga yadda ta amsa don ta san ba mai kiranta a daren sai shi. Mama, gaskiya fushin ya isa, in dai ba so yake na ba miki gidan ba. Yini yake yana son ya faranta miki. Magana ɗaya tak idan kika yi masa, kamar an masa bishara da gidan aljanna dan zumuɗi, amma sai tumbatsa yake sake yi kullum. Idan ba kika koya masa jurewa fushinki, ke ce a ciki. Hakanan irin su Alhaji fa da kuɗi da ilimi ya zauna musu. A ofis ɗinsu ake kai musu mata da suka kai mata. So yake sai ya faɗa tarkon shedan ne? Haba. Abin yayi yawa fa, gaskiyan magana. Ki tashi ki sake wanka ki tafi ɗakin mijinki. Da rawar murya ta ce, Allah Altini ma ina son na huce, amma gaskiya ba zan je ɗakinsa irin zuwan da yake nufi ba. Kowace kusurwa fa hotonsa da na matarsa ne. Ya je na bawa hoton shi. Kuma babu kaɗan sai ya ce ita ba haka take yi masa ba, ita mai biyayya ce. Ta fara kuka sosai. Alti ta sakare tana mamakin kishin da take ganin sa har a idanuwanta, wanda ita kan bata ga ta yi kishin Hawa irin haka ba. A fili ta ce turƙa shi. To banda abinki mama, ba sai ki faɗa masa a hankali cewa ba kiya so ya daina ba? Sannan da kin iya aida tana an cire hotunan daga ɗakin, ya dawo da su ɗakin ‘ya'yanta. Ta girgiza kai ta ce, da dai yana suna ne zai iya hakan. Ni ma ai mun yi hotunan da suka fi nata kyau ma, amma bai girke su ba saboda baya suna. Hawaye ya sake ƙwace mata. Alti ta numfasa tare da faɗin. Ko makaho ya zauna da ku ya san yana son ki mana. Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, da sannan zaki mayar da shi irin yadda yake son ya zama. Amma wannan fushin da ƙauracewar da yake yi masa, nisan ta kanki yake da zuciyarsa fa. Daidai lokacin kiran ya sake shigowa, bata amsa ba suka ga an yi nokin ƙofa sau ɗaya. Kan dole ta bawa Alti yaron, ta ɗauki hijab ta saka sannan ta fita. A bakin ƙofar ta gan shi, ya saka hannu ya riƙo nata hannun. Bai ce komai ba, ita ma bata ce komai ba. Tiryan tiryan har samansa. A falo ta tirje ta ce, bari na haɗo maka shayin. Ya girgiza kai tare da faɗin, ke nake buƙata ba shayi ba. Tunda ke ba kya gani al'amura sai an bayyana miki. Ta ɓata fuska ta ce, to zo mu je wajena. Da hanzari ya ce, Alti tana nan, da yara nan kin dawo da su wajenki. Shi ne ni ma zan je cikin su na kwanta? Ɗaki na guda nawa ne? Ta tambaye shi idan ta a cikin nasa. Ya juyar da kai ya ce, ina ce ɗaya ɗakin su Amal ke kwana a ciki. Ta ce, to a ɗayan fa na kusa da shi. Kai tsaye ce, amma dai kin san za su iya jina tunda bana iya kama bakina idan ina tare da ke ko? Ta ce sai ka fara riƙewa ko na samu salatif na manna maka shi. Ya zuba mata ido. Baya son ya tanzara tunda a matsayi yake. Kan dole ya kwantar da kansa cikin rarrashi ya ce, tunda ba kika zo gidan nan so uku ta kika kwanan man, kullum ni nake binki. Tunda yanzu gun naki da mutane ya kamata ki mutunta ni, ki dinga zuwa min. Ta ya zan yi ta jile a gaban yara da masu aiki fi sabilillahi fa mai gado. Ta cuno baki tare da juyar da fuska gefe. Ta kasa buɗe baki ta ce masa hotunan matarsa ne ba za su bari ta iya kwana ba. Ganin tana tsaye ba alamun za ta yi masa yadda yake so, ya sanya shi faɗin, shikenan, je ki abinki. Tunda ba son yi kike yi ba. Idan na matsa man ɓace rai zan tarar. Je ki kawai, Allah ya bani ladan haƙuri. A sanye ta juya ta bar shi, amma ta kasa shiga ɗakinta. Tunda ta sako tana zaune a falo aka fara kiraye-kirayen sallar asuba.
Tana zaune zuciya yayi ƙasa don zuwa masallaci, jikinta ya sake sanyi, dan ta ga ya kuma yayi Asad ba baban Bilki ba. Da kyar ta ja jikinta ta shiga ɗakin, Alti ta dinga yi mata sannu wanda kunya ta dabaibaye ta. Bayi ta faɗa ta ɗauro alwala, bayan sun gaisa Alti ta kalle ta ce, "Ba su sha sai ki kwanta ki bacci ki huta." Ita dai ba baki dan gaba ɗaya wani iri take jinta. Ƙarfe 6 na asuba, jirgin da baba da ahalinsa suke ciki ya sauka a filin saukar jirage na Nnamdi Azikiwe na birnin tarayya Abuja, tare da Dr. Suleiman. Bai sha wahalar sahalewa hukumar asibitin ba, tunda dama tun watan jiya ya aika takardar neman izini zai je gida. An ba shi watanni 2. Ya yi Asad da tawagarsa suka zo ɗaukar su, don suna idar da sallar asuba suka nufi airport ɗin. Motocin da suke biye da motar da yake ciki guda uku, mamaki ya kashe Oga Asad da ya ga Suleiman riƙe da baba suna tafiya a hankali, yayin da Faruku yake bin su a baya da ƙaramar jakar baba a hannunsa. Akan dole Suleiman ya shiga tsaleliyar motar Oga Asad da ya zo a ciki don ɗaukar baba da Mumi, yayin da Abida da Faruku suka shiga ɗaya. Mutanen da suke airport suna kallon 'yan gatan tsofaffi da aka zo ɗaukar su in convoy. Bayan haka yadda 'yan sanda suke sara musu abin sha'awa ne ƙwarai da gaske. Oga Asad da shi ke tuka motar da kansa ya kasa haƙuri ya ce, "Baba, a ina ga wannan yaron?" Baba da yake fama da mura ya ce, "A Saudi ikon Allah ai ya fi gaban haka. Addu'ar mu ta karɓu sai gashi kamar jifa Abida ta gan shi." Da yake neman sa take sai ta jarumta riƙe min shi. Da ai soyayya tsere. Mummy ta ce, "Ba tserewa fa zai yi ba Alhaji." Kaucewar rukun da Abida ta yi masa yake yi. Daga baba Oga Asad suka kece da dariya. Yayin da Suleiman ya matse bai buɗe baki ya gaida yayin nasa ba. Shi ma kuma Oga Asad bai ce masa kanzal ba. Haka suka isa gida. Suleiman ƙala bai ce ba. Daman baba bai faɗa wa kowa sun ga Suleiman ba. Ya kuma ce Faruku da Abida kada su faɗa wa kowa. Su bari kawai sai dai a ga Suleiman ɗin kawai. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 44. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.